Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barkatu. Barkanku da sake dawowa ajin koyon lissafi. Last classes namu muna ta magana akan division, so yau mun zo mu word problems involving division of numbers. So bari mu solve wannan example ɗin. Aka ce Garba bought 6 apples for 72 naira. Wato Garba ya siyo apples ne guda shida akan naira 72. Sai aka ce, how much did each apple cost? Nawa ne kuɗin kowane apple a cikinsu, tunda guda shida ya siyo? Kaga kenan idan ka siyo apple guda shida a naira 72, idan ka kasa wannan 72n gida shida, zai baka kuɗin kowane apple guda ɗaya da ka siyo. So yanzu za mu ɗauko wannan 72n namu, sannan mu kasa shi gida shida. Shi zai ba mu kuɗin kowane apple guda ɗaya da aka siyo. So idan za mu kasa shi, za mu ɗau namba na farko mu yi dividing da wannan number, tunda number guda ɗaya ne a nan, nan ma kaga ɗaya za mu ɗauka. Sai mu ce bakwai mu kasa shi gida shida, kaga zai kasu ne sau ɗaya. Sai mu yi multiplying back, 1 times 6 kenan, kaga ya ba mu shidan mu. Sai mu yi subtracting, bakwai ka cire shida, kaga saura ɗaya. Yanzu za mu sake dividing ɗaya mu kasa shi gida shida, ba zai yiwu ba. Sai mu sako da number na gaba tunda akwai, kaga sai mu ce 2 a nan, kaga ya zama 12. Sai mu ce 12 mu kasa shi gida shida, kaga zai kasu ne sau biyu. In ya kasu sau biyu, idan muka yi multiplying back, 2 times 6, biyu sau shida kenan, kaga ya ba mu 12. Idan muka yi subtracting, kaga muna da 0. Idan nan ya zama 0 kuma sannan babu wani number a gaba da zaka iya sauko da shi, to ka gama division ɗinka. Therefore yanzu apple guda shida kowannensa kuɗinsa 12 ne, shine abin da ake nufi. Therefore each apple will cost 12 naira, shine kuɗin kowane apple naira 12 nan, saboda ka kasa 72 gida shida ya baka 12. So wannan a taƙaice shine yadda ake yin word problem. Za a iya ba questions da dama under this word problem. So da an ba question kawai under this division, da ka yanayin question ɗin ka san cewa dividing za ka yi. So mun gode da kallon bidiyon mu. Kadda ku manta, idan ba ku yi subscribing YouTube channel ɗinmu ba, ku yi a ajin koyon lissafi, sannan ku yi sharing. Mun gode.